Zamani Zamani kashi na uku. To alhamdulillah, ga mu a cikin littafin Zamani kashi na uku, wadda ya samu rubutowa daga waye so dangi ne ma maman tagwaye, na manta. Alhamdulillah, Firdausi so dangi nake nufi. A littafi da ya gabata dai mun kwana ne daidai inda ya zo tarar da ita kan darduma, alamar yanzu ta idar da sallah. Abida, har yanzu yarinyar nan bata shigo ba? A tambayar da ya ɗaure mata kai kenan, ina ga inda muka kwana kenan. To a halin yanzu cikin kashi na ukun za mu ci gaba. A'a, ba tare kuka fita ba ne? Kan shi ya sosa ya ce, tare muka fita mana, amma ai ban ma ba mu je kasuwar ba, motar ta mana fati, an samu an gyara. Na ce mu dawo gida, yamma ta yi. Ta ce tana so za ta je gidan ƙawarta ta karɓo wasu hand out. Ni ba zan iya binta ba, na bar mata motar ta tafi, ni zan dawo gida. Kin ga har yanzu kusan minti na 30 da dawowa bata dawo ba. Na gaya mata kar ta daɗe, ba na son hakan. Ban san me yasa Aisha ba ta jin magana yanzu ba. To my dear, ai ba daɗewa ta yi ba, na san tana hanya. Ni dai kawai idan ta dawo ta haɗa maka tea ɗinka. Ni isha'i nake jira yayi, ina sallar isha'i kuma bacci zan yi, ka san dai gobe muna da aiki. Ajiyar zuciya ya fice daga ɗakin. Ya kusan awa ɗaya, a halin yanzu awa ɗaya kenan bata dawo ba. Yana ta leƙe-leƙe ko za ta dawo, shiru. Har kusan awa 2 bata dawo ba, ba ita ba labarinta. Ya gama ruɗewa, ina ta tafi? Abin da yake tunani kenan. Wayoyinta ba ta ɗagawa, ya gaji har ya daina kiranta. Ya kasa ci gaba da komai, ya kasa ci, ya kasa sha, sai Safa da Marwa yake a falo. Ƙarshe dai sai kawai ya zauna, zaman ya gagara, yake shinkiɗa. Bayan sallar isha ne da yake ya gaji, sannan ga damuwan da ta mishi yawa nan ɗin, a nan bacci ya gaba da shi. Aisha ta ƙare amaye amayenta, ta samu sassauci, ta ɗan samu sassauci na abin da take ji, ta tuka mota ta yo gida. Aliyu a lokacin ya tafi. Mai gadi ya tambaya, ta tambaya kai ko uncle ya dawo. Nan ya shaida mata neman ta da yake ta yi. Kululun bakin ciki ne turnuƙe ta da ta tuno da yadda Hafsat ta riƙa tsotsan bakinsa. Rufe ido ta yi, amma ina, sai da ta sake wani amai. Gefe guda kuwa a wurin ta yi inda ta shige falo, a daddafe ta yi falon ɗin. Kana ganin ta zaka gane ta sha wuya, saboda baki ɗaya ta fita hayyacinta. Idanuwanta da suke tara dara duk sun shige ciki. A kwance ta tarar da shi yana bacci abinsa, bata iya karanto damuwan da yake fuskansa ba. Ji ta ya kamar ta rufe shi da duka. Cikin sassarfa ta yi ɗakinta ta rufe ta nufa. Kamar an tsikare shi ya tashi daga baccin da yake. Aisha, kin dawo? Kamar an mata allura ta tsaya ta kasa waiwayowa, ta kasa tafiya. Tashi kawai ta ji tafiyan shi da ta ji a bayanta ne ya tabbatar mata da cewa yana son ƙarisowa gurinta ne. Wani takaici da haushi ne ya kama ta wadda ya saka mata energy. Tuni ta yi ɗaki da kuzari kamar ba ita ce ta sharari amai ba. Bai yi ƙasa a gwiwa bai bi bayanta. Kafin ya dawo ta datse ƙofar ɗin ta sake samun kanta ta yi da rushewa da matsanancin kuka. Ita kuwa ya aka yi ma ta bari son wannan mutumin ya mata wannan mummunan kamo haka? Tabbas idan ta yi wasa zai illata rayuwarta, saboda ya riga ya tafko zuciyarta. Kuma ita kanta ta sani ko giyar wake take sha, ba za ta iya auren abokin babanta ba. Kuka take tamkar ranta zai fita. Yana tsaye a bakin ƙofar yana jin sautin kukanta, amma ƙofar a kulle take. Ya zagaya ta ɗayan ƙofar ɗin Talatu wacce take shigowa ɗakin nata, inda ya yi sa'a wannan ƙofar a buɗe take. Ya shigo ta wannan wuri. A halin da ya ganta a ciki kuwa gaskiya bai yi ba, sabida bai taɓa tunani haka ta hargitse ba. Kusa da ita ya zo zauna. Cikin tsananin kuka da take hadda majina ta ce da shi, "Get out, Safna. I said get out. I don't want to see you again." Bai tsaya sauraron ta ba ya nufo ta ya kama ta, duk da ya yi mamakin yadda ta kira sa haka gatsau. Yana ƙoƙarin rungumar ta tana kai masa duka a ƙirji, tana kuka tare da faɗin ya fice mata a ɗaki. Wani kuka ne mai tafasa zuciya ya zo mata da shi, ta fashe da shi. Na tsane ka uncle, bana son ganin ka. Na tsane ka, bana son ganin ka. Na tsane ka, bana son ganin ka. Abinda take ta maimaitawa kenan, tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Baki ɗaya uncle ya ruɗe, babu abin da ke masa daɗi, musamman ma ganin Aisha tana masa wannan kuka. Tabbas ya sani a haife ya haife ta, dan dai kawai shi Allah bai nufe sa da haihuwa ba ne, amma ita ce take masa wannan kuka kamar ranta zai fita. Sam.
Bata ma ji rarrashin da yake mata ba, sai faɗar "Na tsane ka" take. Wannan kalmar ba ƙaramin wargaza masa tunani ta yi ba. "Ka sake ni uncle, ba na son ganin ka." Wani irin tsawa ya daka mata wacce ta aiko mata da tamkar wadda aka aiko mata da mala'ikar mutuwa ta nutsu. Shiru ta yi ta ƙara lafewa a ƙirjinsa. A hankali ya fara bubbuga bayanta alamar rarrashi tamkar ƙaramar yarinya. A hankali ta ji nutsuwa na sauka mata. Ya ci gaba da mata rarrashi. Ko minti 3 ba a yi ba bacci ya ɗauke ta saboda ta sha wuya. Bai tsaya wani abu ba, ya ƙare mata kallo. Tabbas yarinyar nan akwai kishin bala'i, sai ka ce ta gansu turmi da taɓarya. Tsaki ya ja a hankali, ya zame jikinsa, ya jawo filo ya ɗora mata ya ɗaki. Minti 5 ba a yi ba sai ga ta ta tashi kamar an tsikare ta, tamkar wadda ta yi mafarki. Ko ina ta zagaye bata gan shi ba, ta hango shi a hanyar kicin yana waya. Ga dukkan alamu wayar na munafurci ne. Zuciyarta ne ta ce ta je gurin, wata zuciyar na ce mata ka ta je, kada ta je ta jiyo baƙin ciki. A haka ta tsaya har wayan ne ya ƙi ƙarewa. Bugun zuciyarta ne ke daɗuwa lokacin da ta waigo shi, ta ga kamar ma yana dariya fa. Kallon da ta fito daga bakin kalmar da ta fito daga bakinsa ne ya sa ta mutuwar tsaye, jikinta har yana rawa, zuciyarta tamkar za ta faso ƙirjinta saboda takaici. Wani baƙin ciki ne ya ƙara tokare mata ƙirji. Bata san lokacin da ta fisge wayan da ƙarfi ba ta kwaɗa ta da ƙasa. Tuni wayar ta fashe a gurin nan. Ta haushi tana huce kamar mayunwacin zaki, domin ji take tamkar ta rufe shi da duka. Shi kanshi ya tsorata domin ɓacin ran da ya gani a fuskanta ɗazu bai kai na yanzu ba. Jikin shi ne yake rawa kamar wadda aka kama yana sata. "Uncle, ni kake cewa za ka bar ni ko da za ka mutu?" Ta yi magana da wata irin raunatacciyar murya mai ban tausayi. Ta ɗago ta kalle shi. Cikin rawar murya yake faɗin, "Aisha, ki nutsu ki saurari abin da zan gaya miki. Kina jina?" Cikin tsawa mai ƙarfi ta katse shi wadda ya har na zuciyarsa. A ransa ya ɓaci, jikinsa har yana kirma. Idanuwanta sun rufe, bata lura da halin da yake ciki ba. Ta shiga faɗin, "Mayaudari, maha'inci, azzalumi mai." Wani gigitacce kuma rikitaccen mari ya sakar mata, ya ci gaba da dukanta. Ihu take iya ƙarfinta. Haka zalika kuma bakinta bai mutu ba, bai bar surfa masa zagi ba. Shi kuwa a haukace ci gaba da dukanta ta ko'ina, sai ka ce ɗiyar cikinsa ce take zaginsa haka. Cikin bacci Anti Abida ta farka a firgice, jin har yanzu ihun Aisha sai ma karuwa da yake. Da gudu ta zo falo, ba ƙaramin kaduwa ta yi ba ganin yadda ya dage yana jibgarta, ita kuma tana zaginsa zagi mafi ƙasƙanci. A cikin tsananin tashin hankali ta nufo su tana salati, "Menene haka? Menene haka, my dear? Me ke faruwa haka?" Da ƙyar ta iya ƙwace Aisha a hannunsa, wacce sama-sama yanzu numfashinta ke fita, bakinta na furta kalmar "Allah ya isa, Allah ya isa min azzalumi." Cikin kallon tuhuma matar take duban shi, kallon nan bai yi kama da wani irin yanayi ba. Cikin ɓacin rai ya yi ɗakinsa ya bar ta abinsa rai a matuƙar ɓace. Nan ta taimaka wa Aisha ta kai ta ɗaki, ta haɗa mata ruwan zafi ta yi wanka, ta haɗa mata shayi ta sha ta kwanta. Ta turke ta da tambayar menene ya haɗa ta da mijinta har take masa irin wannan zagi na wulaƙanci har da duka haka. "Haba Aisha, wannan wani irin rashin kunya da rashin tarbiyya ne zaki rinƙa zagin mutumin da yake matsayin uba a gare ki? Aminin mahaifinki ne fa. Menene haka? A tare suka tashi da mahaifinki, kin san dai da haka ko? Me zai sa ki yi haka? Wannan ba tarbiyyan arziki ba ne, ba tarbiyyan iyayenki ba ne. Me ya haɗa ki da shi mai zafi?" Cikin sauƙi ajiyar zuciya Aisha ta kalli Anti Abida cike da rashin kunya irin na yaran zamani ta ce, "Anti, mijinki neman mata yake yi. Na kama shi yana waya da wata budurwansa ne, za su haɗu gobe, ni kuma na yi masa nasiha kan haka, shine fa ya kama duka na, bayan kuma ni nasiha nake masa saboda Allah saboda ke." Murmushi Anti Abida ta yi mai kama da renin hankali, sannan ta ce, "Ni ba yarinya ƙarama ba ce, a haife na haife ki, don haka ni ba za ki mini wayo ba, duk da dai kina 'yar zamani. Don haka zan sa ido sosai akan ku sai na gano gaskiya da izinin Allah." Da wannan tunani ta yi wa Aisha godiya, ta miƙe ta fita bayan ta kashe mata wuta haɗi da cewar ki bacci. A kwance ta same shi ya yi wanka ya kwanta, kanshi na kallon sama alamar tunani yake. Rungumar shi ta yi ta baya tare da faɗin, "Kai haƙuri mijina, kai haƙuri mai gidana, farin ciki na. Ba na son na ji abin da ya haɗa ka da wannan yarinya, kuma ba na so ka sanar mini. Amma ko ma menene dai, ina mai baka haƙuri na ɓata ma rai da tai. Ka yi haƙuri don girman Allah, ka san halin yaran zamani.
Dole sai kana haƙuri da kau da kai a gare su. In kana biye musu, abin ba zai mana kyau ba. Addu'a za mu ci gaba da musu da nasiha. Ya buɗe baki da niyyar ya mata magana, da sauri ta mai da bakinta cikin nasa. Bata ba shi damar magana ba, nan ta fara masa salo-salo iri-iri tare da faɗin, "Kai haƙuri." Sai da ta kai shi sannan ta ce, "My dear, kai haƙuri, baka san yadda na yi missing ɗinka ba. Da Allah mu ɗan je mana, ka san na yi missing naka. Idan baka tare da ni bana jin daɗi, ban san yadda rayuwata za ta kasance ba." Jawo ta ya ƙara yi jikinsa. "Abida kenan, baki san azabar da na sha na rashin ki kusa da ni na wannan lokacin ba. Sati 2 ne fa kaɗai, amma jinsa nake kamar shekara 2. To kai haƙuri mai gidana. Shikenan, kar ki ƙara min laifi irin wannan wadda zai sa na yi nesa da ke kema. Tallafo fiskan nan kawai nashi ta da hannayenta, inda ya tallafo nata, duka biyu suka fuskanci juna ido cikin ido. "I love you matata." "Love you too mijina." Abin da ta faɗa da ya faɗi kenan. A ranar da sun nuna wa junansu yadda suka yi kewar junansu, saboda ita kanta Anti Abida ji ta yi a wannan rana, duk da kasancewarta matsayar jaruma a wannan harka, amma kuwa sai da ta ji ba za ta iya ci gaba ba don ta gaza, gashi ko gajiya bai nuna alamun yayi ba. Wannan kenan cikin labarinmu mai taken Zamani. Masu iya magana suka ce Allah ne zamani. To, tun daga wannan ranar Aisha ta shiga taitayinta da Uncle Safana, wani irin mugun tsoronsa take ji na ban mamaki. Shi kuwa daga wannan ranar ya kafa mata dokoki masu uban yawa a cikin gida, a cikin gidansa, har ma da rashin fita ko da ƙofar gida ne in ba makaranta za ta je ba. Baki ɗaya ba ta da sukuni ko walwala a cikin gidan baki ɗaya. Abu kaɗan za ta iya hantare ta ko faɗa, komai da zai mata yanzu cikin tsawa da tsangwama ne. Wannan dalili ya sa Anti Abida watsar da makaman yaƙin ta wadda ta ci alwashi za ta sa ido akan ta gano abin da ke gudana tsakaninsu. Allah sarki, rashin sani ya fi dare duhu. A cikin takunta na takama da gadara ta ƙariso bakin ofishinsa, kyakkyawan yatsunta ta sa ta ƙwanƙwasa ƙofa daga ciki, ta ƙwanƙwasa sau uku, sannan daga ciki aka ce mata, "Shigo mana." A hankali ta murɗa hannun ƙofar ta kutsa kai ciki haɗi da sallama da sassanyen muryarta mai zaƙi. Baki ɗaya su biyu da suke zaune suka amsa mata, sai dai shi ɗayan in ba wai bakinsa ka kalla ba, ba za ka gane ya amsa ba. Kai tsaye ta zauna a kushin ɗin da ke cikin ofishin, ta ƙame tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Sanye take cikin wata doguwar riga ta kanti wacce ta yi bala'in matse ta tamkar an mata zane ne a jikinta wadda ko in ta yi nishi zai yage. Kanta da wani baƙin mayafi da ɗan guntu da ta nannaɗe da shi, sai uban takalminta mai bala'in tsini da tsayi da ta saka. Fiskan nan nata ta ci uban kwalliya tamkar wacce za ta je gidan biki. "Ina yini malam?" "Lafiya ƙalau Aisha, ya karatu?" "Lafiya ƙalau malam, wajenka na zo." Ta yi magana tamkar za ta yi kuka cikin muryar shagwaba. "Aisha, ina jin ki, lafiya ko?" Ƙara kashe murya ta yi ta miƙe tsaye ta matso inda yake lokacin da suka yi ido huɗu da ita ne da kuma abokinsa da ke zaune, wadda da alama ziyara ya kawo masa. Gabanta ne wani mugun faɗuwa. Shi kansa tun da ta yi sallama ya ji muryarta, inda ya tabbatar da ita ce saboda ya ba wa ƙofar baya. Muguwar hararan da ya sakar mata ne yasa ta ɗaure fuska ta mau tare da ɗauke kai tamkar bai ganta ba. Ita ma harara ta watsa masa haɗi da murguɗo baki. A ranta ta ce, "Menene mayan banza? Duk inda na yi sai na gan shi." Bata damu da ganin shi da ta yi a wajen ba. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Malam, zuwa na yi akan exam ɗinka. Malam, ban yi wani abin kirki ba, na sani, saboda tambayoyin da za ka yi ɗin. Malam, ni ban san ya zai kasance ba, za ka shammace ni ne, shi yasa ban samu rubuta abin kirki ba. Ina neman taimakonka, ba na so in samu CO a course ɗinka, don Allah malam, sabida ka san." Ya katse ta da faɗin, "Yanzu Aisha, me kike so na yi miki akan haka? Ka gane ai malam, ka fahimci me nake nufi mana, ka gane ai." Ƙaran wayarsa ne ta katse su daga abin da suke magana. Da sauri ya ɗauka sannan ya sa a kunne ya yi magana ce gani nan zuwa yanzu, ranka ya daɗe, ina zuwa. Ya kashe wayar sai miƙe ya kalli abokinsa da ke zaune, ya danna waya ya ce, "Aliyu, ina zuwa don Allah." Ya raɓa ya wuce ba tare da ya ce mata komai ba. Bayansa ta bi da kallo, can ta koma ta zauna daga inda ta buɗe jakarta ta ciro cingam ɗinta ta jefa a baki ta shiga taunawa. Baka jin komai sai ƙaran tauna cingam ɗin da take yi kas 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 kas.
Hankalinta kwance take tauna cingam, tana hura kwai da shi tana fasawa a haƙoranta. Baki ɗaya baƙin ciki da takaici ya gama kashe Aliyu Haidar, ji yake tamkar ya shaƙe ta. Can da abin ya ishe shi ya miƙe a fusace da hargagi ya shiga faɗa. Ke wace irin banza karya shashasha jaka ce karuwa kawai, daƙiƙiyar banza ce ke sakarya wadda bata san ciwon kanta ba ko daraja. Wallahi ko ke kam kin rako mata duniya ne, baki ci wannan suna na Aisha ba, wawiya jaka kawai. Kowane jaki da doki da kare da biri duk latsa ke suke yi sarransu su yi abin da suka ga dama a jikinki. Kaito kaito kaitonki, wallahi kin yi babban asara a rayuwarki, kin yi arha da yawa saboda baki da tsada, kin faɗi ƙasa warwas. A fusace ta miƙe, jikinta har rawa yake, ta ɗaga hannu da niyyar ta zabga masa mari. Tuni ya murɗe hannunta sai da ta yi wani irin ƙara, gigitaccen mari ya sakar mata mai lafiya da ƙarfi. Cikin tsiwa ta fara faɗin, banza ɗan iska, dan uwarka mai na maka da zaka kama zagi na? Ina ruwana da kai da zaka kwaɗa min wannan shegen hannun naka mai kama da katako? Bakinta ya ma wani wawan naushi ba mari ba saboda uwarsa da ta zaga. Uwata kika zaga ba? Zan koya miki hankali dan ubanki, zaki yi da na sani akan wannan furucin naki na uwata dai ko? Zaki gane baki da wayo, zaki gaya min inda naki uwar take. A fusace ta ɗauki jakarta ta faɗi ƙasa, sai da ta buɗe ƙofar ta sa ya sa ƙafa ɗaya kawai ya fyaɗe ta, sannan ta ce, shege matsiyaci mai shiga irin mai shiga shirgin da ba nasa ba, tsinanne mai kama da aljanu. Allah ya isa mini mugu, sai ka haɗu da ajalinka a hanya, macuci azzalumi kawai.
Tom.
Da ƙarfi ta rufo ƙofar tamkar za ta ɓalla. A fusace ya koma ya zauna tare da dafe kai da hannuwansa, zuciyarsa tamkar za ta faso ƙirjinsa ta fito saboda tsananin ɓacin rai. Ya rasa ma inda tunaninsa da zai ajiye, ya rasa gano hukuncin da ya dace ya mata. Shi yarinyar nan za ta yi ma wannan rashin mutunci? Tabbas yarinyar nan ya zame masa dole ya ɗauki mummunan mataki a kanta. Yana cikin wannan hali ne abokinsa ya shigo. Sorry mutumina, na barka kai ɗaya. Yana magana ne ya je ya masa shiru. Can ya ga idonsa sun kaɗa sun yi ja, wani kallo ya watsa masa da kakkausan murya ce, Fahad, ita ce yarinyar da nake gaya maka, yarinyar da muke magana a kai kenan, baka gane ta bane? Fahad, na tsani wannan yarinya a rayuwata, na tsane ta tsana mai tsanani. Murmushi Fahad ya ce, Aliyu kenan, Aisha ta wuce tunaninka, ta wuce duk inda kake tunani a gare ta, domin duk yanda kake tsammaninta ba ta jin magana, baka san wani abu ba. Yarinyar tana da ilimi fiye da tunaninka, baki ɗaya tana da ilimi kowane ɓangare Allah ya bata, tana da kyau, tana da kuma sani, halayyarta ne kaɗai sai a hankali. Amma Aliyu, me zai hana ka nemi soyayyar ku kai da ita ku daidaita? Ta hakan za ka yi maganinta. Wani mugun kallo Aliyu ya masa ya ce, ba ka da hankali wallahi, in ce maka na tsane ta tsana mai tsanani, wai kana mini wannan maganar banzan. Ka san abin da yarinyar nan take yi kuwa? Kuma ka san abin da ta min kuwa? Uwa ta fa ta zaga, yarinyar nan za ta rena kanta, na rantse da Allah za ta gane ba ta da wayo, sai na yi mata fata-fata don uban. Wani mugun dariya Malam Fahad ya tuntsire da ita ya ce, Aliyu kenan, fata-fatan me kake tunani za ka mata? Yarinyar da ta riga ta saba da Fahad, ka manta, ka manta da zancenka, amma dai na san ka manta da waye Aliyu Haidar ko? Ina ga ka manta da ni ne yasa kake faɗin haka. A gefe ɗaya na labarin namu, ƙarfe 6 daidai suka fito daga lecture. Sauri take ta isa gida domin ji da ta yi alamar period ɗinta na son zuwa. Gudu gudu take yi a motar, gashi ta motar ta ci sa'a ko babu kowa a titi saboda titin baya ta bi. Wani irin ƙara kake ji, wani ku ta ja wani birki saboda wata motar da ta sha gabanta, sai walainiya kawai take yi. Ga ta motar baƙa wuluk mai ban sha'awa, ƙiris ya rage ta buga masa, tsoro ne a fuskarta. Kankamewa ta yi tare da riƙe numfashinta, kamsassanyar ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta ji motar ta tsaya cak. Lokaci ɗaya suka fito daga motar, kowanne fuskansa sanye da safar fuska, sanye suke da ƙananan kaya. Kai tsaye motar da take ciki suka dimfaro. Zuciyarta na yi mummunar bugawa da tsayuwa daga aiki. Limshe idanu ta yi lokaci ɗaya, nan fa jikinta ya ɗauki rawa, duk wani iskancinta tana bala'in tsoro. Ɗayan ne ya buɗe gaban motar ya fisgo ta, yayin da ɗayan kuma ya shiga motar ya bar wajen ya ja ta.
Da ƙarfi ya tura ta cikin motar ya rufe, ya zagayo ya shiga ya rufe. Da ƙarfi ya figi motar ya bar wajen, sai ihu take da buga gilashin motar da hannu, sai dai a banza take, domin kuwa motar ɗin tintek ce baƙa wuluk. Wani ihu, wani wawan ihun da tsawa da ya daka mata ne ta yi tamkar ruwa ya cinye ta. A haka suka isa inda zai kai ta. Bayan sun yi tafiya mai nisan gaske, a daidai wani wawa keken tafkeken gida ya tsaya, mai gadi ya wangale masa gir ya shige da motar. A wajen faka motoci ya faka, ya fito cike da gadara, hankalinsa kwance, buɗe ƙofar motar tare da faɗin, "Fito." Cikin ɗaure fuska a rikice take dubansa. Tsayawa kawai ya kuma daka mata tsawa, "Ba za ki fito ba sai na karya miki wuya." Da sauri ta sauko tana raba ido, hannunta ya jawo da ƙarfi zuwa cikin gida. A falon gidan ya hurga ta ya koma ya rufe ƙofar ya saka ki. Nan Aisha ta fara shiga damuwa da ruɗani, hankalinta ba ƙaramin tashi ya ba ganin falon da wani irin mugun duhu. Hijabin jikinta ya fisge ya yi hurgi da shi lokaci ɗaya, ya cire safan da ke fiskansa ya kafa mata ido yana mata wani irin wulaƙantaccen kallo. Antar cikinta ne ya kaɗa tare da turewar ‘ya'yan hanjinta waje guda. Tsoro da tsananin mamaki ya kama ta, cikin ruɗani ta fara faɗin, "Na shiga uku, wayyo Allahna, wayyo Allahna, don girman Allah ka yi haƙuri, me na yi maka Aliyu?" "Au, baki san me kika mini ba saboda kin ɗauke ni shashasha irin ki ko? Ke har kin isa ki mini rashin mutunci? Uwata za ki buɗe baki ki zaga saboda rashin mutunci? To ni Aliyu Haidar yau zan yi maganin iskancinki, ƙaramar 'yar iska kawai. Yau dan zan dasa miki miki a zuciyarki wadda za ki rinka tunowa da ni har ki bar duniya. Kurtunki Bello ya shaida min cewa wai ke baki son sex, to ni kuwa yau zan yi sex da ke, zan koya miki yadda zaki har ki rinka yin ta yadda kike so. Kin ga taimakon ki na yi, zan yi hakan da ke tunda za ki riƙa samun kwastoma, ko ba haka ba?" Yana faɗan haka ya tsare ta da idanuwansa masu tsoratar da ita. "Ba son kuka nake ba ko kaɗan, kukanki ba zai dame ni ba. Kukanki kuma yana nufin ki ƙara mini ƙaimi da awannin da na yi niyyar yi, sai na ƙara akan haka. Kukanki na nufin kina jin daɗin sex ɗin da zan yi da ke. Kukanki na nufin kin bani dama na yi abin da zan yi. Kukanki yana nufin abubuwa da dama a gare ni. Don haka shirunki shine gudumawan da zaki yi da taimakon kanki da gata a gare ki. Don Allah kada ka mini haka Aliyu, don girman Allah, ni ba mazinaciya ba ce, ban taɓa zina ba a rayuwata Aliyu, please, don Allah ka taimake." Ya matso inda take, ta soma ja da baya, ganin hakan ne take kuka a ruɗe take matsawa tare da haɗa shi da Allah ya yi haƙuri. Baki ɗaya ta rikice, kuka take tare da faɗin ya rufa mata asiri. Ci gaba da matsowa ya yi har ya ƙure ta a jikin bangon falo. Baki ɗaya ya matse ta, ya matso bakinta setin, ya kawo nasa setin nata. Wani kuka ta yi wadda ya bashi damar haɗa bakin su waje ɗaya, tsotsa yake yi tamkar ya samu alewa mai ɗan karen zaƙi. Hannunsa ya sa baki ɗaya kan saman ƙirjinta ya fara matse su yana limshe ido, sai nishi yake sama sama. Kuka Aisha take duk iya ƙoƙarinta don ganin ta ƙwaci kanta, abin ya gagara. Ture shi ta fara amma ya faskara, kici-kici raba jikinta da nashi take yi. Nan kuwa inda ta tabbatar da gaske yake yi, ta gantsara masa mahaukacin cizo. A firgice ya sake ta, ganin tana niyan gudu ne ya ɗauke ta da mari, ji kake tas tas. A haukace ya fisge rigan jikinta, gashi ko breziya babu a jikinta. Allah sarki, rayuwa kenan fa. Aliyu, wai kai kan wani irin jarababbe ne, wai kai wani irin ɗan iska ne, wannan wani irin nasi ne, wai ana abu dole ne kam? Na ce maka bana so, bana so, bana so, meye matsalar ka da ni ne wai? Ni kaɗai sai mace? A rayuwata da ka ganni na tsani jarababben mutum wanda bai san ciwon kansa ba. Me zai sa ka yi ta bibiya ta wai kai dole sai ka yi sex da ni? Na ce maka bana so. Me dalili na ce maka? Ka ce na zagi uwarka, kafin na zagi taka uwar, me yasa ka yi min abin da na zage ka? Dan ka ga ina roƙonka tun ɗazun shine kake jin daɗi? Idan ka gama cin gindin nawa, in ka ga dama ka kashe ni yau, ƙarshe kenan. A'udhu billah, astaghfirullah. To shi kenan, ku yi haƙuri, yanayin da labarin ya zo kenan. Ta ƙara maganar tata da ƙarfi haɗi da tsawa cike da tsiwa, ta tsare shi da idanunta masu bala'in haske.
Wani murmushin mugunta ya yi, ya sa hannunsa ya matse bakinta. Hannu ta sa ta riƙe, kafin ta ankara ya sa ƙafar shi ya taɗiye ta, sai gata ta zube kan kafet. Kanta ankara ya mata rumfa ya biyo bayanta. Ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa, ya haɗa bakinsu waje ɗaya yana tsotsa tamkar mayunwacin zakin da ya daɗe bai ga abinci ba. Lokaci ɗaya fara yawo da hannunsa a shashin jikinta ta kowane ɓangare, gashi baki ɗaya ya sake mata nauyinta. Duka duka nan zan huta.